Suna ta labari ina Sarfilu ya shiga, ina Sarfilu.
Allah Allah sarki.
Kai.
Wannan sanar rubutu ne so masha Allah.
To ba za dai a samu damar ganawa da mutane sosai.
Ba sosai ba ai, amma kuma za a dawo, kasan kowane lokaci mukan yi wannan shekara shekara.
Eh, wannan wasu yi amfani da wannan damar ka gaisa da masu sauraro.
To masu sauraro, ina da fatan kowa yana nan lafiya, saboda ka ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku dukkan abin da ya kamata.
Wato musamman ma wannan shiri na Ciki da Gaskiya, Wanda Hausawa ke cewa
Ciki da Gaskiya, Ciki da Gaskiya. wuƙa ba ta huda shi.
Insha Allah. To Sarfilu, ne ma fatan alheri. Allah ya kare mu, ya kare ba da ikon bin kadun
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Sarfilu Hashim Gumel, wanda shine madugu uban tafiya na shirin Ciki da Gaskiya na sashen Hausa na Muryar Amurka. Sarfilu, barka da zuwa Najeriya.
Yawwa man Nasir, barkan mu dai.
Sarfilu, yi mana bayani a taƙaice, yaya kake gudanar da wannan shiri, kuma ya kake ɗaukar irin korafe-korafe da mutane suke turowa saboda a bi musu kadunsu a wannan shirin na Ciki da Gaskiya?
Wato man Nasir, ka san wannan shiri akan ɗauki matakai daban-daban daga na farko har zuwa ƙarshe kafin a fara haɗa shiri har ya zo ga mutane su saurara. Wannan shiri ba mutum ɗaya ke yi ba, da kace na haɗawa gaba ɗayan mu ne, aiki ne na wato haɗin kai gaba ɗaya. Wato mu muna aiki ne a matsayin tawaga guda, tim ɗaya kenan. Wanda ya kamata idan mun samu ƙorafi domin mu bincika kafin ma mu yi hira mu kawo wa jama'a. Saboda haka akwai matakai da yawa kamar yadda faɗa, dole sai an fara tantance labari bayan an same shi. Idan an tantance ma, sai an bi an tabbatar da gaskiyan shi. Bayan an tabbatar da gaskiyan shi kuma a ji dukkan ɓangarorin da ya kamata a ji. Idan an ji su gaba ɗaya, sai mu zauna, sai a haɗa shiri, a rubuta kuma a watsa da mutane su saurara su ji.
Wato Sarfilu, na san akwai wasu shirye-shirye, wasu su baka tausayi, wasu su baka takaici, wasu ma su sa kai mamaki ka ga to me yasa ma haka zai faru.
Wannan gaskiya ne. Duk shiri da za a ce kana yi akan kare haƙƙin ɗan adam abu ne mai matuƙar wahala, abu ne mai matuƙar ban tausayi, abu ne mai matuƙar kullum za ka ji sabon labarin wani abin da baka taɓa ji ba, wani zalunci ne, wani kuma an cuci wani ne, kamar ne muka sawa kawowa. To amma abin da yake shine a tabbatar da gaskiya, a tabbatar da an yi wa dukkan ɓangarorin da suka ƙunshi akan labari adalci. Abin da muke tabbatarwa kenan kafin mu kawo shi ga masu sauraro domin su saurara.
Yawwa, to Sarfilu, me za ka gaya wa waɗanda suke so a sa ƙorafinsu a cikin wannan shiri saboda a bi kadunsu?
Ga masu so a sa ƙorafinsu ba wani abu ba ne ba, za ku iya aiko mana da email kamar yadda ake aikowa ta Hausa Service, wato ku aiko general email yadda mutane suke aiko gaishe-gaishe. Za ku iya bin wannan hanya. Hanya ta biyu kuma, za ku iya neman wakilanmu a duk inda suke a faɗin Najeriya. Duka jihohin Najeriya muna da wakilai, domin neman su ku tuntuɓe su, ku gaya musu me kuke buƙata. Su kuma za su ɗauki labarin ku, za su tuntuɓe mu su ji. Idan mun yi bincike mun tabbatar da cewar labarin ku yana da kyau kuma ya cancanci a ɗauke shi, to babu wani abu da muke buƙata face za mu je mu darkaka aiki kuma mu tabbatar mun naɗi duk abin da ake buƙata domin a watsa shi.
Yawwa, a ƙarshe Sarfilu, ya kake je a ranka wani lokaci a sanadiyar wannan shirin sai ka ga an kwata wa mutane haƙƙinsu, abubuwa sun yi nasara?
Shi ne daɗin mu ga aikin. Wato duk lokacin da muka ga wani yayi nasara ko waɗanda aka cuta an ɗauke shi ko kuma wanda aka cuta ya samu ammar adalci, wallahi man Nasir, shine farin cikin mu, kuma shine dalilin da yasa muke wannan aiki ba don komai ba, don tabbatar da cewa mun kare haƙƙin ɗan adam kamar ko da yaushe. Kamar yadda masu iya magana kuma suka ce, ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Saboda haka duk wanda yake da gaskiya, Allah ne ke fitar da shi. Kuma mutane masu sauraro su suke, wato za mu kawo muku ɗanyen abin da ya faru. Mai sauraro in ya ji kuma zai yanke hukunci a kansa bisa hujjoji da kuma abubuwan da ya saurara a cikin shirin. To kajin da muke tafiyar da shi.
A ƙarshe gaba ɗaya, Sarfilu, a cikin dai yanzu za a iya cewa shirye-shirye da kake a duk VOA, ina ganin da labarun da komai, wannan shiri shi fi ɗaukar rayuwarka.
Shirin Ciki da Gaskiya shiri ne mai matuƙar amfani ba gare ni ba ko gare ni musamman. Ina ji da shirin Ciki da Gaskiya domin ba don komai ba saboda irin sakamakon da muke samu. Ko da yaushe duk abin da kake a rayuwa, idan wani ya zo maka ya ce ma ga matsalar shi, kuma kai maganin matsalar nan ko kuma dalilin ka aka ya samu sanyin wannan matsalar, To ai abin farin ciki ne, an murna, kuma shine ladanmu, kuma abin da muke so kenan, shine ke sani farin ciki a koda yaushe.
Alhamdulillah.
Ya ƙara mun ƙwarin gwiwa na ci gaba da wannan aikin duk hatsarinsa.
A ƙwarai da gaske, don ba shakka wannan aikin aiki ne mai hatsari da yake na bincike ne, na kwakulo inda gaskiya take ne, kuma dama an ce ciki da gaskiya wuka
ba ta huda shi, wannan gaskiya ne.
Sarfilu, Allah ya jagora.
Na gode.
Allah kuma ya ci gaba da bada damar ci gaba da kwato mutane haƙƙin nasu.
Amin ya rabbi, na gode.
Kuma in ka zo koma Amurka, Allah ya mai da kai lafiya.
Amin ya Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Ayi Sarfilu, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Assalamu alaikum.